Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, abin tausayi. Jama'a, ku ji abin da ya faru da wannan baiwar Allah wanda wasu daga cikin 'yan uwanmu suke yi mata. Sai ka rasa mutanenmu, wai me yake damun wasu daga cikin mutanenmu ne? Jahilci ne yake damun su, ko kuma me yake damun wasu daga cikin mutanenmu? ‘Yan uwa, wannan baiwar Allah ta karɓi addinin Musulunci. Ta karɓi addinin Musulunci, amma wannan baiwar Allah da ta karɓi addinin Musulunci, wasu daga cikin ‘yan uwanmu daga baya suka zo suna yi mata wasu maganganu wanda bai dace ba. A taƙaice dai ‘yan uwa, bara in bar ku da wannan baiwar Allah a ji bayanan da ta zo da shi na abin da ake gaya mata. Ku ji abin da ya faru, abin tausayi. Daga baya mu ma sai mu ɗan tsokaci mu ba ta shawara, kuma sannan ‘yan uwa, daga baya muna buƙatar da Allah kuma ku ba wannan baiwar shawara abin da kuke gani. Ku ba ta shawara da Allah don ta samu nutsuwa, don in Allah ya yarda muna sa ran saƙon zai kai gare ta insha Allahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na so in ɗan yi wani magana ne tunda ni gaskiya ban taɓa shigowa media na yi magana ba gaskiya. This is my first time. Akwai abin da ke damuna ne shi sa na zo don in yi magana a kai. Especially Malam Bahaushe, sorry to say. Malam Bahaushe ya ɗauka shi ne mai addini, addinin Musuluncin nan nashi ne shi kaɗai. Mun da muka shiga Musuluncin nan muna ganin ƙalubale kala-kala. Wallahi da na shiga Musulunci da ko wani ne ya sa ni in shiga ko soyayya ko na, wallahi da na daɗe da fita. So da na ga ƙalubale kala-kala. Na yi aure ana kirana da tubabba kafira, ana kirana da cewa an haɗa sar'a da arna. Na zo na fita, na ba zan koma wurin 'yan uwana ba tunda ba addinin mu ɗaya ba, kuma uwata ta mutu, ubana ya mutu, ba inda zan je in zauna. Na zo na kama ɗaki na zauna. Ina sana'ata da safe in je islamiyya, in na zo da yamma in fita wurin sana'ata, still ana kiranka da 'yar iska ma mai sana'a akan titi. In fact, yanzu halin da ake ciki yanzu, in namiji ya zo yana neman ki da aure, kun shirya za ku yi aure, iyayen sai su ce ba zai aura wanda take zaman kanta ba, ko kuma ba zai auri wanda take sana'a akan layi ba. Ya kuke so mu yi? Kun fi so mu je muna iskanci ne? Ka fita ka kama ɗaki kana neman abin da za ka rufa kanka asiri, amma an zo ana kiranka da tubabbe, an zo ana kiranka da ɗan iska, an zo ana kiranka da mai zaman kanshi. Ina ba mu wa'inda suke sha'awan shiga Musulunci, dan Allah in za su shiga, su shiga dan Allah da manzansa, ba dan soyayya ko wani ya sa su su shiga ba ko sha'awan wani abu. Mu biyu ne rak musulmi a cikin mu. Yar uwata ɗayan Allah ya mata cika, ina barin addu'a a gare ku. Ta mutu a ɗakin mijinta.
Allah sarki, Allah sarki, abin tausayi. Jama'a, kun ji fa abin da wasu daga cikin mutanen mu suke gaya wannan baiwar Allah. Abin tausayi. Amma wa'annan mutanen da suke faɗan wannan abu, wannan mummunan kalamai ga wannan baiwar Allah da Allah ya nuna mata haske ta shiga addinin Musulunci, gaskiya jahilai ne. Baiwar Allah, ‘yar baiwa, ki yi haƙuri, wa'anda suke faɗan wannan mummunan kalaman a gare ki jahilai ne. Irin musulman nan ne wa'anda ba su je makaranta sun yi karatu yacce ya kamata ba. Saboda haka ke yanzu da Allah ya sa kika fahimci addinin Musulunci, kika gane gaskiya, kika zo kika karɓi addinin Musulunci dan Allah, kuma kamar yacce kike faɗe, kike ƙoƙari da safe ki je makaranta Islamiyya, ki je ki koyi yacce za ki ibada, ki koyi addinin Musulunci, sannan kuma in kin dawo ki zo ki fita ki je sana'ar ki yacce za ki zo ki rufa kanki asiri. To wallahi idan Allah ya sa kika ci gaba a haka, kika ci gaba da karatu, su wa'annan wa'anda suke gaya miki wannan, wallahi sai kin fi zo kin fi su sanin addinin Musuluncin.
Sai kin zo kin yi fintinkau a cikinsu, kin fi su sanin addinin musuluncin. Wa'annan mutanen da suke wa'annan maganganun, ki kau da kanki daga kansu, kada ki damu. Kuma wallahi yacce Allah ya sa tsakaninki ga Allah kika karɓi addinin musulunci dan ki tsira da rayuwarki, ki tsira ki shiga aljanna, wallahi Allah zai baki kariya. Shawarar da ni nake baki kenan. Kada ki damu da maganganun su, jahilai ne. Kin san ko ina ana samun jahilai, to jahilai ne suke gaya miki wannan. Duk wanda ya je makaranta ya yi karatu ba zai gaya miki wannan magana ba. Ƙarshe ma duk wanda ya je makaranta in ya ganki birge shi zaki. Zai yi ƙoƙari ya tarere ki, ya ja hankalinki saboda kin burge shi, kin zama 'yar baiwa. Ke yanzu da kike ganin ki, wallahi 'yar baiwa ce. Saboda baiwa ce, ba kowa ne Allah yake bawa irin baiwar da Allah ya baki ba yanzu. Ki bar duk danginki, duk mutanenki, duk danginki ba musulmai ba ne ba. Ke da ƴar uwarki kawai ne kuka musulunta. Yanzu haka ma kamar yacce kika faɗa, ƴar uwar taki ta koma ga Allah a cikin ɗakin mijinta. Yanzu a cikin ku ke kaɗai ce tilo Allah ya haska kika karɓi musulunci, yanzu kike musulma a yanzu haka. To wallahi wannan baiwar ba kowa Allah yake bawa ba. Saboda haka kada ki damu da abin da suke faɗi. Za ma ki zo, wa'annan jahilai ne. Idan suka ci gaba da zama a cikin irin wannan jahilcin, ba su je makaranta ba, ke yanzu da kika shigo musulunci kike zuwa makaranta, wallahi sai kin zo kin fi su ilimi, kin fi su sanin ma musuluncin. Ƙarshe nan gaba in ba ikon Allah ba ma sai kin zo kina koyar da su addinin musulunci, tunda sun ƙi su je makaranta. Duk wanda yake faɗan wannan irin wannan kalaman ga wasu da wanda ya shiga musulunci, to wallahi jahili ne, bai san abin da yake ba. Shawarar da nake so na baki kenan, saboda haka kada ki damu. Duk kalaman da za su faɗa a kanki, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki ci gaba da bautar Allah, ki kuma albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Insha Allahu Allah sai ya kawo miki miji nagari wanda zai aure ki, ya ji tausayin ki, ya baki kulawa yacce ya kamata 100%. Duk wanda ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ƴar uwa baya taɓewa. Baya taɓewa in Allah ya yarda. Kuma ki ci gaba da wannan yanayin yacce kika ɗauko ɗin nan, yacce kike faɗi, to ci gaba a haka. In Allah ya yarda, Allah ba zai wulaƙanta ki ba. In Allah ya yarda, ki yi haƙuri. Daga ƙarshe ƴan uwa, ina buƙatar dan Allah ƴan uwa ku ba kowa ya fito da basirarsa ya ba wannan baiwar Allah shawara. Muna so mu ji shawarwarin ku ƴan uwa da za ku ba ta a comment section dan Allah. Allah ya yarda saƙo muna sa ran zai je mata. A ba wannan ƴar uwa shawara saboda ta samu nutsuwa. An ji abubuwan da yake faruwa da ita. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.